Ya ce an yi musu rasuwa, aka zo aka kawo takarda na sa hannu. To ya ilahi, ban san kuma ya al'amarin ya kasance ya zama haka ba.
Haka ne. So Hajiya, kin san cewar wannan abun suna faruwa a makarantar ki ba ɗaya ba biyu ba. Wannan dalilin na wannan yarinyar ne ya kawo da bincike ya bincike muka gano cewar ba yau aka fara ba, kuma ba na ɗaya ba ne wannan. Aƙalla abin nan ya kai kusan su huɗu ana yi. Me za ki ce mana game da wannan kuma?
Allah alhaƙu ya zaharu. Ana ma ta yi ba so ɗaya ba.
Ƙwarai kuwa. A Hajiya, ba wani wanda kuke zargi da aikata wannan al'amarin a cikin makarantar ki?
Ranka ya daɗe, akwai kyakkyawan fahimta tsakanina da malamaina, saboda ko da yaushe muna zama da su ina nuna musu cewa yaran nan amana ce a hannunmu, kuma suna nuna min sun karɓa 100%. Saboda haka ni babu wani wanda nake zargi. Alhamdulillah, kuma ni na ji daɗi, na kuma ƙara yin godiya ga Allah da wannan al'amarin ma ya zo hannunku, saboda a bincikenku ne za a gano ko da akwai bara gurba a cikin wa'annan malaman na.